Sunana Fati Abubakar, wacce aka fi sani da Fati Shu'uma. Dan ganin fina-finai na ingantattu, sai ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu, Al-Mubarak International Film Production.
Ciki yau za ta bar gidanka, amma ina so ka sa wannan abin a ranka, wallahi ba zan taɓa mantuwa da abin da kai yau ba.
Allah ya yi jinkiri sai a yi ta tiri-tiri, ƙarshe a ga ƙoƙari komai ya ta faruwa.
Kalle nan. Kalle na ce. Na ji maganganun da kuka tattauna da mahaifiyarki. Amma an tambaye ki wani abu. Ne muke kama da mutumin da za a zo da wannan magana banzar magana wofi? Eh? Yaushe kike? Yaushe kike da zaki fara magana aure? Kuma aure ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki rasa ba magana aure wacce zaki sai mijin yarki. Iya? Ai na kika taba ganin an yi wannan shirin banza shirin wofin. Oto so kike in bugari ko in shige ta unguwa a dinga nuna ni ana zagina ko? To wallahi ba da ni ba. To ba ma magana mijin yarki ba. Auren ma gaba ɗaya baki kai a cikin yi ba. Wai ce kika makaranta ne? Wannan wani irin rashin mutunci ne. Kina da hankali kuwa? To bari in ga miki, idan kina da wani hauka a cikin kwakwalwarki, maza maza ki je asibiti a wanke miki, dan abin da kike faɗi ba zai taɓa yiwuwa ba. Tashi ki bani guri. Banza mutuniyar wofi. Wannan iskancin banza iskancin wofi ne kamar wannan ta wai magana aure ba.
A'a, da Allah ka daina cewa yarka iskanci. Ba a yi, ba kyau. Ya haka 'ya'yan yanzu ba a ce musu 'yan iska ba ma da wacce aka gama da su.
Ba za ya misalta ba, so a cikin zuci ba. Ba a so.
Mufida, Mufida.
Na'am.
Me yasa ba za ki cire wannan abin a zuciyarki ba ne? Waya za a ki ɗauki abin da ba zai yiwu ba ki ƙwallafa rai a kai? Ba kya taimaki lafiyarki da ta 'yar uwarki ba? Kin kusan cewa wai yawan tunani ma babbar illa ce ga rayuwa?
Umma, ko da kowa ba zai fahimce ni ba, ban yi zaton kima ba za ki fahimce ni ba. Umma, ya za ku ɗaura min laifi da zargin abin da ba ni na ɗaura wa kaina ba? Ba fa ni na ɗaura wa kaina sanya Anas ba, ni ma haka na tsinci kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mufida, ba za ki gaya wa zuciyarki cewa wannan buƙatar tata ba bai yiwuwa ba ne? So ke yar uwarki ta rasa ranta, Mufida?
Ba na so ta rasa ranta. Kamar yadda kuma na san ba kwa so ku rasa ni. Amma rashin cimma wannan buri nawa yana mai tabbatar miki, Umma, zan rasa raina ni.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir.
To haba mana ‘yar uwa, bai halarta ba jituwa, ke da mijin ‘yar uwa sai halin rayuwa.
Hey, kinga, me haka? Wane irin abu ne wannan ki zo straight ba neman excuse kin zo ki shiga office?
Kamar ya ba neman excuse? Baka sani ba ne ko kuma baka taba gani na?
Haka ake shiga office ɗin sauran mutane? Sai ki nemi excuse saboda in san cewa wace ce ke.
To shikenan, tunda baka sani wace ce ba, ni kanwa mai office ɗin ce.
Da Allah fita.
Ya za a yi da office ɗin yayana ka ce wani in fita?
Yayanki? To ni ya gaya min cewa wata za su shiga office ne? Da Allah malama, kin ga kiki kar ki shiga min sabga ta ki bata min aiki. Da Allah get out. You have to get out da Allah. Da Allah ki fita, ki fita. To
Kaga malam, to ba zan fita ba, zan shiga. Idan ya so in na shiga sai ka zo ka fito da ni.
Kin isa ki shiga? Sai fa kin fita. Ba za ki bata min aiki na ba.
Adamu, me yake faruwa nan?
Sa kawai ina zaune ba excuse ba komai, kawai yarinya ta za ta shiga office ɗin kasa.
Kuma ka zauna.
Okay sir.
Sakatari kawai ka ji da shi.
Biyo na.
Yaya, Na ɗauki tsawon lokaci ina neman makamashin da zai fitar da ni daga cikin wannan halin da nake ciki. Yaya, ba na iya cin abinci, na kasa sha, duk saboda abu guda ɗaya. Don Allah don Annabi yaya, ka taimaka ka fito da ni daga cikin halin da nake ciki, ka ceto ni. Don Allah yaya.
Ashe Mufida, ba kya yi nazari ki duba irin halin da 'yar uwarki take ciki ba? Ashe ba za ki taimaki rayuwar 'yar uwarki ki shiga fagen daga wajen ceto ranta ba? Na yi zaton za ki daure ki yaƙi buƙatarki ko don ƙwato samuwar rayuwar 'yar uwarki. Wannan magana ya kamata a ce kin daina yin ta. Haba Mufida, kin san halin da 'yar uwarki take ciki. Kin san yadda muke ta lallaɓa ta. Muke gudun wani abu da zai ƙara sa ta shiga damuwa domin za mu iya rasa ta. Wannan shine abubuwan da muke ta kaucewa. Muke so mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu da ku mu taimaka mu ceto rayuwarta. Kada mu yi abin da zai zama ta rasa rayuwarta. Yaushe za ki ta wannan magana? Yaushe ba kya haƙura ki daina wannan magana ba?
To ni kuma yaya, ya zan yi? Yaya fa ya kamata ka gane ni ma ba ni na sa kaina ba, haka na tsinci kaina.
To kin ga, je ki gida. Zan zo sai mu yi magana sosai ko? Je ki gida.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri ba.
Kin ga.
A'a, lafiya, me faru?
Na gaji.
Da me?
Wannan abin da ƙanwarki take min ba zan yarda da shi ba. Ta damu rayuwata. Na bi dukkan hanyoyin da zan bi, amma na ga abin ba na ƙara ba ne. Haba. To kin ga, ki gaya wa ƙanwarki idan ta sake zuwa ofis ɗina da niyyar wani zancen banza da take kamun irinsu, to dukkan abin da ya faru ita ta jawo kanta.
To ai ni duk magana da kake faɗa ban fahimta ba. Kana min magana ne mai harshen da mu, kai min magana yadda zan fahimta. Kai min magana dalla dalla da Allah in fahimce ka.
Duk mutane, duk mazan da suke garin nan, ta ce ba ta ga wanda take so ya yi mata ba sai ni take so, kuma ina aurenki a matsayin yayarta. A ina aka taɓa wannan?
Mufida ƙanwata?
Kina da wata ƙanwar ne bayan Mufida?
Mufida?
Na gaji da ɓoye-ɓoye da nake ta miki. Ina ta ƙoƙarin sai na kare lafiyarki, ni ina nema in kashe tawa lafiyar domin nema take ta samun hawan jini. Ki gaya mata kawai saboda na gaji kawai zan iya ɗaukan mataki akan wannan abu.
Mufida? Mufida?
A! Ya jikin nata?
Sai dai ka yi haƙuri. Allah ya mata rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Idan ki bi dama?
Tashi na yi. Me ya faru?
Wani mafarki ne da ya ɗan razana ni. Amma dai ba komai.
Amma kafin ka kwanta ka yi addu'a?
Kin san ba na wasa da addu'a in zan kwanta. Kawai mafarki ne zai iya zuwa a kowane lokaci.
To Allah ya kiyaye gaba.
Yawwa.
Ƙanwar mata ta ce kan suna ta ɗimauce, yayarta tana kwance tausayi bai tasiri.
Wai ke ba za ki daina wannan kukan da kike yi ba? Na yi zaton za ki amfani da shawarar da na baki a baya? Don Allah ki daina wannan kukan, Mufida.
Umma, ba zan taɓa iya daina wannan kukan ba har sai ranar da ya Anas ya juyo gare ni.
Wannan wace irin maganar banza ce? Anas ya dawo gare ki? Wai ko dan kin ga ina lallaɓa ki ne ke irin wannan abin? To ki sani Anas mijin yayarki ne. Babu yadda za a iya dawo gare ki.
Umma, kina nufin ba zai taɓa dawowa gare ni ba?
Mufida! Mufida! Mufida!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, sannu.
Yawa, sannu dakta.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya mai jikin?
Alhamdulillah, da sauƙi.
Ta yi bacci kenan. Hajiya, ɗan je waje mana mai magana. Wato Hajiya, wani abu ne ya bani mamaki. Na ga yadda gidanku yake ana faran-faran, kowa yana nishaɗi. Amma ya aka yi na ga Mufida hawan jini ya kama ta? Anya kuwa ba akwai wani abu da yake damunta a rai wanda take so a yi mata ba? Ko kuma dai aure kuke so ku yi mata ga wanda ba ta so?
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Dakta, shi aure ka san akwai auren da ba zai taɓa yiwuwa ba a rayuwa. Musamman saboda wasu dalilai. Ni dai yanzu abin da nake fata kawai a yi ƙoƙari don Allah dakta ta samu lafiya.
Gaskiya ne Hajiya, ai dole ne mu yi ƙoƙarin ta samu lafiya, amma fa babban abin da muke so a yi mata shine a yi ƙoƙarin ba ta abin da take so, domin shine wannan abin da zai taimaka ma zuciyarta ta samu lafiya. Na so a ce da alhajin kuka zo, ko ya yi tafiya ne?
Baya nan ne shi yasa.
To abin da ya kamata kenan ina ganin a yi, Hajiya. Ya kamata saboda gaskiya a yi ƙoƙarin ceton rayuwarta.
Shikenan.
Zan koma ofis.
To, za a gaya mishi. Alhaji, to yanzu wai ya za mu yi da matsalar yarinyar nan ne?
To ai ni ina ganin babu wani abu da za mu yi a kai, tunda ita ga cewar hakan ya fi mata alheri. To amma ni magana ta gaskiya, wallahi babu abin da zan iya yi a kai.
To kuma gashi likitan ya ce lallai a sama mata abin da take da buƙata. Ta wannan hanyar ne kawai za a taimako a ceci rayuwarta.
Ni fa abin da nake gaya miki, babu abin da zan iya a kai. Yarinyar nan ita ta ga cewar ita ta zaɓi wannan abin, saboda haka sai a bata da shi. Amma zancen ni a ce in yi wani abu, to babu abin da za mu iya a kai.
To shikenan, sai mu ci gaba da yi mata addu'a.
Ni yanzu zan tashi in je cikin samun ɗan yi wanka. Wannan aikin da na je kwana biyu ban samu na yi bacci sosai ba. Amma magana ta Allah ina gaya miki, wannan yarinyar abin da ta ɗauko ba daidai ba ne. Kuma ta san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ke ma kin san ba zai yiwu ba.
To, Hajiya, wannan maganar fa da na gaya muku ita ya kamata fa a yi mata. Shine kawai zaman lafiya.
To ai dakta, wai yanzu dan Allah babu wani abu da kake gani za a yi a game da wannan matsalar yarinyar nan? Wannan fa buƙata da take nema dakta ba fa zai yiwu ba wallahi, abin da ba zai yiwu ba ne.
Hajiya, a yanda na daɗe da Alhaji kusan kimanin shekara 7, idan da wata hanya da zan bi ni mai yi masa ne, duk yanda zan yi zan gan cewar na samu an samu Mufida ta dawo hayyacinta. Amma gaskiya waccan hanyar dai da muke magana a kanta yanzu ita ce hanyar mafita. Matukar in dai ba so ake ba kuma dai a ƙyale ta rayuwarta ta salwanta.
A'a, ban gane kamar ya za ta salwantar da rayuwarta ba. Eh? To yanzu ke so kike a ƙyale yarinyar nan kenan?
Haka ya mun bayani. Kuma yana shawartar mu da mu yi ƙoƙari mu sama mata ko menene take da buƙata domin.
Dan Allah dakata, Hajiya. Wannan irin maganar banza maganar wofi ne. Eh? Shin akwai wanda yake da kisa ko rayuwa a hannunsa in ba Allah ba? Saboda haka ya zama na dole wannan yarinya ta ɗau dangana ko kuma ta san yadda za ta je ta yi.
Haba Alhaji, ya kake nuna baka damu da rayuwar yarka ba ne har kana ikirari? To wallahi ni ba zan bari ba. Ina kallo ‘yata ta rasa rayuwarta. Zan yi iya ƙoƙarin da na ga zan yi in ceto rayuwarta.
Ke, Hajiya, zauna nan. Hajiya, yaushe muka fara ya ɗaga murya tsakani da ke? Ni kike ɗaga murya kan na gaya miki gaskiya?
Alhaji, dole ne mu bayyana sirrin da muka lulluɓe. Shi ne kawai zai kawo mafita a wannan abu.
Ni ban fahimce ki ba, kina nufin Abin da muka yi shekara da shekaru, sama da shekara 20 muna surranta shi, yanzu mu fito mu bayyana wa jama'a shi.
Ƙwarai kuwa. Don saboda wannan shine kawai hanyar da za a samu a ceci rayuwar yarinyar nan.
To ni na ganin bai kamata mu yi haka ba. Abin da muka don Allah mu bar shi a sirrinmu. In ya so alabashi mu yi addu'a, Allah zai warware komai.
Alhaji, idan kai ba za ka iya ba, ni zan iya. Don kuwa ni ba zan zura ido ina kallo rayuwar 'yata ta salwanta ba. Dole in bi duk hanyar da na ga zan bi in ceci rayuwarta.
Amma Umma, ta yaya za ki iya ceto rayuwarta?
Zan yi iyayina na ga ta sami biyan bukatarta. Gawarta ba za ta yi min kyan gani ba.
To amma Umma, ta yaya za a tallafa mata bayan an tambayi yarinyar nan ta yi faɗan me yake damunta?
Mun san damuwarta. Zuwa na gidanki a yanzu yana ɗaya daga cikin yunƙurina na nema mata magani. Na zo na baki labarin wani abu da za ki yi matuƙar mamakin jinsa, amma ina so ki ji shi da kunnen basira ki kuma zama mai tawakkali.
Umma, lafiya, me ya faru?
Kar ki damu. Lokaci ya yi da ya kamata na gaya miki. Ina so ki san cewa ni da Alhaji ba mu ne muka haife ki ba.
Haba Umma, kamar yaya ba kuka haife ni ba? Tunda na taso nake tare da ku, kuma kun nuna min duk soyayya da iyaye suke nuna wa 'ya'yansu.
Tabbas mun riƙe ki tamkar yadda muka haifa, amma yanzu zan baki labarin iyayenki. Mahaifiyarki mutuniyar Nijar ce. Ta zo gidanmu lokacin da cikinki ƙarami a tare da ita. Ita take mana aikace-aikacen gida, kuma ta gaya mana cewa mahaifinki ya rasu. Sanadiyar rasuwar mahaifinki, rashin jin daɗin zaman da take da 'yan uwan shi shine dalilin da ya kawo ta ta baro garinku ta taho nan. Ta rasu lokacin haihuwarki, ta ban mana ke tun kina ƙarama, shine muka riƙe ki ba kuma mu taɓa nuna miki bambanci ba tsakaninki da Mufida.
Hajiya, ga 'yata nan, a riƙe min ita bisa amana. Ba ta da gata, ba ta da kowa sai ku. Na san wannan cutar da ba ta tashi ba.
In Allah ya yarda ma za ki tashi, yake za ta rayu a hannunki in Allah ya yarda. Ai cuta ba mutuwa ba ce, Zulai.
Na gode sosai.
Allah ya tashe ki, Allah ya sa ka fara.
Na yi matuƙar mamakin jin cewa ba ku kuka haife ni ba. Na samu dukkan gata da kula daga gare ku. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Na ji daɗin wannan shaida da kika yi mana kan cewa mun riƙe ki amana. Yau ga ni a gabanki ina neman alfarmaki.
Alfarma kuma Umma? Me kike so in miki? Zan yi miki shi, sau na tabbata duk abin da zan yi ban isa in rama abin da kuka yi min a rayuwata ba.
Haka ne, amma ina jin nauyin faɗa miki wannan buƙata tawa, amma kuma ba yadda zan yi, dole ne na sanar da ke.
Kar ki damu, na miki alƙawari, ki tambaye ni ko ma menene zan miki shi.
Ba wani abu ne yake damun Mufida ba, illa soyayyar mijinki. Allah shi ke yanda ya so a kuma kan wanda ya so. Mufida ta yi zurfi cikin soyayyar mijinki, wanda har tana ikirarin cewa idan har bata same shi ta aure shi ba, to za ta iya rasa rayuwarta.
Lallai Allah shi ke yadda ya so akan wanda ya so. Ba zan janye alƙawarin da na ɗauka ba. Amma da Allah ina so ki min wata alfarma. Ki bari mu gana da Mufida. In ya so, na baki amsa.
Umma ta min bayanin abin da yake damunki. Amma don Allah, ina so ki sanar da ni me yasa kike son mijina Anas.
Anta Asma'u, Allah ya jarabce ni da son mijinki ne saboda halayensa kyawawa da kuma kirkinsa, fara'a da son mutane. Ga kuma yadda kuke rayuwarku ta cikin gidanku. Na so na tarar da ku a cikin gidanku gwanin sha'awa. Wannan su ne abubuwan da suka ja ra'ayina wajen son mijinki. Wanda a yanzu gashi ya zame min matsala, yana nema ya zama min haɗari a rayuwata.
Kina da damar ki zama matar Anas. Ni kuma na zama kishiyarki. Bisa ga wasu dalilai da Umma ta yi min bayani a kai. Na amince ki auri mijina Anas, kuma zan zauna da ke tsakani da Allah.
Kin amince, Anta Asma'u?
Na amince.
Ba za ya misaltu ba, so a cikin zuci ba, ba a sokin cuta ba, ko halin zautuwa. Lamari mai tsantsani, yau ga ki a sansani, komai a yi zangani, ba zan ki ta faru ba.
Na amince, Umma. Kuma na san duk abin da zan yi. Ba zan iya saka miki abin da kika yi min ba. Sannan ina roƙon Allah ya bani ikon ci gaba da faranta miki.
Amin 'yata. Sai dai kuma akwai wata matsala da za mu fuskanta. Mahaifinku ya ƙi amincewa da wannan abin. Saboda haka ke da kanki za ki je ki same shi, ki lallashe shi akan ya yadda, saboda a samu a ceto rayuwar yarinyar nan.
To, zan je in roƙe shi. Sannan shi ma Anas ɗin zan roƙe shi insha Allah.
Na gode Asma'u. Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya faranta miki kamar yadda kika faranta min.
Amin summa amin. Bari in je in samu Abba mu yi magana da shi.
To, Asma'u, na gode. Allah ya miki albarka.
Wa alaikum salam.
Ina wuni, Abba?
Alhamdulillah.
Daman tambayan da na ce zan je in yi, na je na tambaya. Kuma a addininmu ya amince za ta iya auren mijina. Shi ne na ce bari in zo in same ka in faɗa maka. Kai ma don Allah ka amince. Shi ne kaɗai zai iya kuɓutar da ita daga halaka.
Asma'u, na ga duk irin maganganun da kike, amma me kike tunanin zai sa ni in aminta da abin da kike gaya min?
Don Allah Abba, ka taimaka ka amince.
Ni ba ni ya kamata in aminta ba. Kin tambaye mijin naki ya aminta? Shi ya fi cancanta ku je ku tambaya. Idan ya aminta, falillahi hamdu.
A zahirin gaskiya, na yi matuƙar mamaki da jimamin wannan abu da na ci. Ban taɓa zato za a ce Abba da Umma ba su suka haife ki ba. To Allah ya saka musu da alkhairi. Domin sun baki ingantacciyar tarbiyya irin wacce iyaye ya kamata su ba wa ɗansu.
Shi yasa nake so na saka wa Umma da amincewa da wata buƙata da ta zo min da ita.
Umma ta cancanci haka, ko in ce ta ma cancanci fiye da haka. Duk abin da za ki iya yi don ganin kin faranta mata, ta wannan haƙƙi ne a kanki. Ki yi mata, wanda kuma ba za ki iya saka abin da ta yi miki ba, sai dai ki yi iya abin da za ki.
Haka ne. Da Allah mijina, ina roƙon wata alfarma a wurinka. Wannan alfarman da za ka min shi ne kaɗai zai bani damar cika wa Umma burinta.
Zan yi iya ƙoƙarina don ganin na ba ki goyon baya. Kin yi wa Umma dukkan abin da zai faranta mata ranta.
Kasancewar Umma da Abba ba su suka haife ni ba, ya bani damar Ina so in ceto 'yar uwata daga halin da take ciki. Don Allah mijina, ina so ka taimaka min, kai min wannan alfarma. Ina so ka taimaka, ka amince, ka auri Mufida. Shi ne kaɗai zai fitar da ita daga halin da take ciki.
What? Asma'u, wannan wace irin magana ce? Haba, wannan magana ta min nauyin ɗauka a kaina. Yaya Mufida da na saba ganinta a matsayin ƙanwa, shaƙiƙiyar ƙanwa a gare ni, yau zan waiwaya in kalli Mufida a matsayin matata? Ba zan iya ba. Ki yi haƙuri.
Na san wannan abin da akwai wuya sosai, amma don Allah ni ya kamata ka duba. Kai min wannan alfarman shine kaɗai zai iya fitar da ni daga cikin damuwa da kuma jimamin da nake ciki a halin yanzu. Na sani, na sani har cikin ranka baka da wani buri da ya wuce ka gani cikin farin ciki da annashuwa. Don Allah ka taimaka kai min wannan alfarma.
Ki daina kuka don Allah. To kin ga, idan har haka ne zai sama miki nutsuwa, shi kenan. Na amince.
Ka amince?
Na amince.
Allah ya yi jinkiri sai a yi ta tiri-tiri, ƙarshe a ga ƙoƙari komai ya ta faruwa.
Ka amince?
Na amince.
Ƙawata. Ba zan ɓoye miki ba, ina fushi da ke. Kin ga duk garin nan bani da amina da ta wuce ke. Amma ki gaya min yaushe rabonki da zuwa gidan nan.
Ki yi haƙuri. Kin san baba ne baya barin in fita. Yanzu ma wani labari ne na ji, shi yasa na zo in tabbatar ko haka ne?
Wani labari kika ji?
Na ji an ce wai mijinki yana
Baya.
Na ji an ce wai mijinki zai aure ƙanwarki. Saboda wai ashe iyayenku ba ɗaya ba ne. Haka ne?
Gaskiya ina mamaki yadda labari yake fita tsakanin al'umma. Na yi mamaki yadda maganan har ya riga ya fita waje.
Ai magana yanzu ko rami kika binne ta, to ba ta lokaci kaɗan za ki ga ta fita.
Kin san ke ƙawata ce, kuma ba ni da wani sirri da nake ɓoye miki.
Haƙun.
Tun muna primary school muke tare da ke. Tabbas haka ne. Umma ta roƙe ni alfarma don amince Mufida ta auri mijina, shine kaɗai zai iya kuɓutar da ita daga halaka.
Kin san matsayinki a wajena ya fi ƙarfin ƙawa, ke 'yar uwata ce. Na zo ne in ankarar da ke akan wani abun da watakila baki gane shi ba. Ki wuri ki canza amincewar da kika yi na mijinki a aure ƙanwarki. In ba haka ba wallahi sai kin yi kuka da idanuwanki.
Haba Amina. Waɗannan mutanen abin da suka yi min a duniya don na musu wannan abin, ba na tunanin zai iya zama min matsala a gare ni.
Ina son ki sani ba su suka haife ki ba. Kuma Mufidan da a ce ita ce 'yarsu da ba za su yarda ba. Daga fazarar kin amince ke marainiya ce, ba ki da uwa ba ki da uba. Kuma dole mijin nan naki shine zai zama gatanki. Yanzu in kika amince ta aure shi zai iya zama silar lalacewar alaƙar ki da su. Wanda kuma daga ƙarshe za su iya ƙwace miki shiga baki ɗaya. Ina baki shawara ki maza ki canza tunaninki. Kar da fa ki jefa kanki a cikin halaka. Hey.
Amina,